Akwai wata mata wadda take suna ce mata Imra'atu Sauda. Wata mata ce wadda ba Balarabiya ba, baƙar fata ce, amma a cikin Larabawa. Ita ba Balarabiya ba ce kuma ba farar fata ba ce irin yadda sauran Larabawa na lokacin suke. Ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina fama da rashin lafiya na farfadiya, ka roƙa min Allah ya yaye min wannan rashin lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina fata kun san ma'anan farfadiya ko? Wannan ciwon da yake kama mutum sai kaga ya faɗi kamar aljanu sun bige shi, kun fara rinka fita a bakin shi har zuwa bayan lokaci sai ya farfado. Allah ta'ala ya ba masu wanda suke fama da shi lafiya. To ta zo ta ce tana fama da wannan ciwon, don Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a Allah ya bata lafiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, idan kina so zan roƙa miki Allah kuma zai baki lafiya, amma idan za ki yi haƙuri to ina tabbatar miki ke 'yar aljanna ce. Ta kaga wani irin jarabawa. Dan adam yana son lafiya ko yana son sauƙi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in za ta yi haƙuri da rashin lafiyan to yana tabbatar mata ita 'yar aljanna ce. Inda mu ne me za mu ce? Inda mu ne sai mu ce to manzo Allah ka san mata da rauni, ko za a haɗa mun duka biyun a samu, ko kuwa a ɗan bani lafiyan kuma aljannan ai Allah ba zai gagare ba ni ba, dan haɗa mana fi duniya hasana fil akhirati. Manzon Allah kila yanzu mu haka za mu ce ko, saboda yanayin irin raunin mu. To wallahi sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zan yi haƙuri, zan yi haƙuri, amma akwai matsala ɗaya. Matsalan ita ce idan ta ce idan ta faɗi tufafinta yakan ɗaga har tsaraicinta ya bayyana. Ta ce lokaci ma har yara sukan rinka zuwa suna kallonta suna mata dariya, sai ta farfaɗo sannan ta gane halin da take ciki. Sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, udu Allah li Allah atakashaf, ka roƙa min Allah wannan shi tsaraicin da nake yi Allah ya tsare ni kar ya rinka faruwa da ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan take ya ɗaga hannu ya roƙa mata Allah, kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya warkar da ita, ya bata sauƙin da kowannan a farfaɗiyan ya buge ta to ba ta yin tsaraici kamar yadda ta faɗa a baya. Wannan sai nuna bishara ne na mene? Na cewa aljannan ma ta samu, tun da gashi a duniyan ta ga abin da aka ce ya tabbata, to na lahiran ma lokaci kawai ya rage. Jama'a ina fata mun fahimci wannan. To.